Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahar ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. A je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zauna, sai annabi ya nemo abin da za a ci an ɗora, a jira a dafa, bayan an dafa a ci a ƙoshi, a zauna a kama hira. Nan ma Allah ya dakatar. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Ire-iren duk waɗannan abubuwan da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo sallah a Ka'aba a ɗauki tumbin raƙumi a zazzage akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uqbatu ibn Abi Mu'ayth ya taɓa zuwa ya makura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da kwalla ta fito a idan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
La hawla wala quwwata.
Amma duk da haka da aka yi hijira daga Makka aka koma Madina, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul lil ladzina kafaru. Kafirai fa, kafirai fa, ba wai musulmai yan uwanmu ba. Ga yawa kafirai iyantahu yughfar lahum ma qad salafa. In har sun hannu da abin da suke, to wanda suke a baya an gafarta musu. To wasu yan uwana almajirai da iyayenmu malamai sun ɗauki kamar rahama na hannunsu ko azaba na hannunsu, su za su shigar da wani wuta ko su shigar da wani aljanna. A'a, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin.
Gaskiya.
Kuma kai mai da'awa, a matsayinka na mai kira, kana ƙoƙarin ka shiryar da al'umma, ai cin mutunci ba naka ba ne, domin ba ɗabi'ar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama.
Ba naka ba ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi bai cin mutuncin kowa. To duk wanda kaga yana wannan ɗabi'ar, ɗayan uku:
To.
in ma ya gada, domin ana gado na cin mutunci.
Subhanallah, subhanallah.
Na biyu, wa'in ma bai sanu ba, yana so ya amfani da wannan cin mutuncin a san shi.
La hawla wala quwwata.
Wa'in ma wata buƙata gare, buƙatar ba za ta biyu ba sai ya ci mutuncin wani. To ni abin da na ɗauka a wannan janibi kenan. Allah ya kare mu masu wannan ɗabi'an, Allah shirya da su.
Allah shirya da su. To malam, kusan abu na ƙarshe akan wannan janibi shine mu tunatar da su abin da muke ji daga manyan mutane.
Na'am.
Manyan mutane sun haɗa daga shugabanni da manyan mutane ga shekaru da manyan mutane ga wasu darajoji daban-daban.
Na'am.
Lalle duka inda duka za ka yi san cewa wannan abin da yake faruwa na zubar da mutunci yana damun su. Duk wani mutum mai hankali wanda ya sai da ake addini a baya, to wannan lamuran da suka bibbiyo daga baya lalle ba a jin daɗi. Dan na lura da hatta Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, kusan wannan rasuwa Awal ɗin kamar ma bai da wata magana da ba wannan ba.
Ko yau ya yi ta.
Maganar sa kenan, wannan cin mutuncin nan bai san dalilin shi, bai san inda aka samu shi ba.
To, ni nasiha ta da nake wa kaina da kuma nasiha da nake ma 'yan uwana almajirai da iyayenmu malamai, mu ji tsoron Allah. Duk wani wanda yake ganin ya ƙware a harkar wa'azi ko da'awa ko karantarwa, to ya sani an yi ƙwararru gabaninsa. Shugabanmu dai shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan abun koyi, in dai abun koyi ne mai kyau za a koya, to a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a koye shi. Ga duk mai fatan haɗuwa da Allah da ranar alkiyama lami lafiya, to ya koyi wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka saukarwa da Alƙur'ani. Alƙur'anin nan ka yadda da shi, na yadda da shi, mun yadda da shi, kowa yadda da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mu wa adi'ullah, mi wa Allah da'a, wa adi'ur rasula, mi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a, wala tanaza'u. Allah ce kar mu dinga munaza'a, muna jayayya ka ja in ja. Dalilin wannan munaza'ar fatafshalu, za mu watse. Idan muka watse, wata zahabari hukum, ƙarfinmu zai tafi, za mu rasa ƙarfi da muke alfahari da shi, shi kanshi ƙarfin. Za mu rasa ƙarfi na dukiya, za mu rasa ƙarfi na yawa, za mu rasa ƙarfi na ilimi, za mu rasa ƙarfi na amfanuwar junanmu. To menene abin da zai magance duk wannan matsalar? Sai Allah ya ce wasu biru biya haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Akwai ƙadiyar da za a same ta A addinin wani malami ya tafi akan fahimta kaza, wani malami ya tafi fahimta akan kaza. To idan ka tashi jawabi sai ka tafi akan ni ga matsayata akan ta kuma niki. Wancan da ya tafi akan matsayarsa ba daidai ba ne ka ci mutuncinsa ko ka ce dole sai an bar nashi an biyo naka. Akwai abin da shari'a gaba ɗaya ta kore shi, ta haramta shi. Ce ga abin da shari'a ta ce a kansa kaza haramun ne, ka sauke naka, ba sai ka ci mutuncin wani ba. Akwai abin da ƙur'ani bai hukunci a kansa ba.